Waye Bashar al-Assad kuma ta ne ya karɓi mulkin ƙasar Siriya? A ranar 21 ga watan Janairun shekarar 1994, shugaban ƙasar Siriya na wannan lokaci Bashar al-Assad yana kan hanyarsa zuwa filin jirgin birnin Damascus a mota, yana tafiya a tsiyace. Ba zato ba tsammani ya karo da shingen titi, hatsarin motar da ya ɗauki rayuwarsa take yanke. Wannan haɗari shi ya sauya rayuwar ƙaninsa Bashar al-Assad. Basal ya kasance na hannun dama ga mahaifinsa al-Assad, ya fi son sa sosai fiye da kowa. Hakan yasa bayan rasuwa sai karɓi ragaman mulkin ƙasar. Da shi ma rasu sai al-Assad ya dasa daga inda ya tsaya. Amma a zuciyar Bashar al-Assad baya son wannan mulki, sai dai babu yadda ya iya, domin an mayar da mulkin kamar sarauta a ƙasar. An haifi Bashar al-Assad a shekarar 1996, shine ɗa na uku a gurin mahaifiyarsu Anisa Makhlouf da mijinta al-Assad. Bashar al-Assad ba kamar sauran uwansa ba, shi baya son hayaniya kuma baya sha'awar siyasa. A shekarar 1998 ne Bashar ya kammala karatunsa a wata makaranta na koyon likitanci, sannan ya fara aiki a matsayin likitan sojoji. A shekarar 1992 kuma ya koma da zama ƙasar Birtaniya, inda ya ci gaba da ƙarin karatu a fannin tiyata. 'Yan ajinsa suna kiransa da geeky, wato mutum mai shiru-shiru. Mai gidansa yana kiransa da mai biyayya. Yana rayuwarsa mai daɗi a birnin London, inda ya mayar da hankali kan zamawa babban likita a duniya ba tare da alakanta kansa da siyasar ƙasarsu ba. Sai dai rasuwar yayansa Basal ta wargaje gabaki da wannan gini da yake wa rayuwarsa. Kuma siyasa abu ne da baya ƙauna, kawai dai babu yadda ya iya ne. Daga nan Bashar al-Assad ya shiga aikin soja a Siriya. A shekaru 6.5 ya kwashe yana horo a fannin mulki da kuma aikin soji. Cikin sauri ya samu babban mukami a aikin sojin, ba dan komai ba sai dan tabbatar da halascin mulkinsa. A lokacin da ya kan karagar mulki, masu kasance ba zai iya yin komai ba, hasali ma sai dai ya wargaza abin da mahaifinsa ya gina na tsawon lokaci. A shekarun farko na mulkinsa an samu sauyi iya sauyi, ya nuna cewa shi yayi daban da saura kuma yana ban zamani ne, inda ya buɗe ƙasar Siriya ga sauran ƙasashen duniya. Dubara a nan ita ce samun sauyi a fannin tattalin arziki. Ya tunkuɗe masu kaka gida a kasuwanci domin kowa ya samu 'yanci a kasuwa. Matarsa Asma al-Assad ita ta taimaka masa a wannan fanni, da yake ita tsohuwar ma'aikaciyar banki ce. Zuwa shekarar 2011 ga baki da darajarsa ta rushe a idanun 'yan ƙasar. Wani al'amari da ake kira da Arab Spring ya taɓa ƙasar Siriya, gagarumar zanga-zanga ta ɓarke a faɗin ƙasar ta adawa da gwamnatin al-Assad. Zanga-zangar dai ta fara ne da kaɗan-kaɗan, ta wargaje ta koma caskale. 'Yan ƙasar sun nuna cewa suna son a yi juyin juya hali domin suna buƙatar sabuwar gwamnati. Sai dai suna fuskantar mummunan murƙushewa. Wannan shine fara wannan ƙazamin yaƙin basasa na tsawon shekaru 13. Al-Assad ya kasance kan karagar mulki, amma ya riƙa amfani da ƙarfi wajen ci gaba da jagorantar ƙasar. A cikin abubuwan da ya na muni, ya yi amfani da makami na guba kan al'ummarsa. Hakan ya sa Siriya ta zama filin kaci waƙa mai ƙarfi sai Allah ya isa. Daga bisani ƙasashe da dama suka samu damar zuro kafa cikin yaƙin su ma a dama da su. Al-Assad ya fuskanci 'yar koma baya, amma da goyon baya da taimakon Rasha da Iran sai ya yi nasara, har ma da kwato kaso 2 cikin 3 na ƙasar daga baki ɗaya da 'yan ƙungiyar 'yan bindiga suka ƙwace. Sai dai wannan yaƙi ya riga da ya gama lalata ƙasar Siriya, akalla mutane 500,000 ne suka rasa rayukansu, an raba miliyoyi da muhallinsu, wanda ya zama al'amarin jin kai mafi muni a duniya. Hakan ya mai da Al-Assad saniyar ware a yankin da ma duniya baki ɗaya. Zuwa shekarar 2020 an ga cewa kamar komai ya ƙare, an tsagaita buɗe wuta a watan Mayun wannan shekara. A shekarar 2021 an sake zaɓar Al-Assad a tenuwa ta huɗu da sama da kaso 95 na ƙuri'un da aka kaɗa. Zuwa shekarar 2023 ya dawo cikin ƙasashen Larabawa, ya fara hudda diflomasiya da sauran ƙasashen, har ma ƙasar Siriya ta samu gayyatar shiga ƙungiyar ƙasashen Larabawa. Sai dai abin da ya bar Al-Assad cikin haɗari shine ya dogara da ƙasashen ƙetare matuƙa domin ci gaba da kasancewa kan karagar mulki, musamman ma Rasha da Iran. A yayin da Moscow take fama da yakinta da Ukraine, Iran kuma na fuskantar koma baya a fannin manyan ƙungiyoyin ƙawancenta. Sai ƙungiyoyin 'yan bindigar na Siriya suka yi amfani da wannan dama wajen farfaɗo da yaƙin nasu. Sojojin wannan ƙungiya sun fi ƙarfin sojojin Siriya, wanda hakan ya sa Al-Assad ya gudu da kafafuwansa da ƙasar. Gudun da akwai yiwuwar shi da mahaifar tasa har abada, sai dai idan mutuwa yayi a dawo da shi ƙasar abin ne idan gwamnatin da ke mulki ta bari. Al-Assad bai taɓa sha'awar mulkar ƙasarsa ba, amma da ya samu sai ya fara wuce gona da iri, wanda da ƙarshe mulkin nasa ya wargaje a cikin kwanaki 13. To masu kallon duka duka dai an na kawo ƙarshen labaran namu ne. Mai za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirin namu na gaba.